Ɗaukaka wanda ya mana ni'imomi masu yawa wadda ba su irguwa. Daga cikin ni'imomin da Allah ta'ala ya mana akwai gani da ji da kuma wato ainihin zuciya da ya bamu. Kuma ya ambata a ayoyi da yawa cikin Alkur'ani mai girma cewa lallai wannan ji da gani da ƙwaƙwalwa da ya bamu da to ainihin zuciya da ya bamu, to abin tambaya ne gobe kiyama. Makonni 2 da suka wuce an yi bayani akan ji da gani. To yau kuma bayani a taƙaice a gurguje akan zuciya. Zuciya wata aba ce mai matsayi babba a jikin ɗan adam. Ko a likitance sun san matsayin zuciya a jikin ɗan adam. Ƙur'ani kuma ya ta maimaita, ya ta maimaita abin da ke iya halaka ka, zuciya da son zuciya. Shi yasa Allah ta'ala ce kada ka yi bayanin abin da baka sani ba, domin mai da ji da gani da zuciya abin tambaya ne gobe kiyama. Allah ta'ala ce shi ya kirkiro mu, ya fuddo mu, ya halice mu, ya fuddo mu daga cikin wato ainihin cikunan iyayenmu mata, daga cikin iyaye mata kowa ya fito. Sa'annan bayan mutum ya zo nan duniya, Allah tabaraka wa ta'ala ya mai baiwa bayan bai san komai ba, ba abin da ya sani lokacin da kowa ya faɗo bai san komai ba. La ta'lamuna shay'a. Duk wani wanda ke rigima yanzu na ilimi ko na wani dukiya ko wani mulki ya faɗo daga cikin mahaifiyarsa bai san komai ba. Wayannan irin ayoyi ne wanda suke kura mutum duk rigimansa ta kure shi ba da zai, ko kafiri ne sai ta kure shi. Baka isa ka ce ba Allah ne ya fito da kai ba, don ba kai ka fito da kanka ba. Sa'annan baka isa ka ce ka san wani abu lokacin da ka fito, duk girmanka. Sa'annan ya ba mu gani, ya ba mu ji da kuma wato ainihin zuciya. Kuma Allah ta'ala ce lalle mu yi godiya. Zuciya wata tsoka ce a jikin ɗan adam wadda rikicinta yana da yawa. Za ta rikita mutum lissafi ta haɗa shi da jahannama kai tsaye, kuma za ta iya gyaruwa ta kai shi firdausi kai tsaye. Tana da kafofi na iya tattaka ko'ina cikin jikin ɗan adam. Hatta ido da ake bayanin ganin ido, to zuciya ke gani, ita ce fitilar ganin. Shi sa lokacin da aka wa manzon Allah san wahayi, mutanen Makka suka dinga kai komo na jayayya. Allah ta'ala ya sauko da ayoyi yana tabbatar da zuciya ma ta yadda ta gani, ta ga abin da manzon Allah sun gani ya gani, sa'annan ta yadda mai wahayi saboda matsayin zuciya. Shi sa mutum yana iya wucewa kana kallon shi yana ganin ka gan shi, amma baka gan shi ba saboda zuciyarka ba ta wajen, tana tunanin rikita rikita da ake ciki a wannan ƙasa a wasu wurare. Saboda ba ido kadai ke gani ba, ido fitila ne na kunna, amma sai zuciya ta hararo ta kawo hankalinta wajen, sa'annan sai mutum ya yi amfani da ido. Tana da matsayi babba. Shi sa ko a likitan an je za ga ana taɓe-taɓe, ana taɓa zuciya, ana zo a jiya take bugawa. In ta bugawan da ya yawa matsala, in ta bugawan da ya kaɗan matsala, idan ta shu daman ka tafi ba wani gyara. Amma duk jiki idan bayi motsi, idan tana bugawa kaɗan kaɗan to akwai saura. Yau wani bawan Allah, Allah ya ji kansa, Allah mai rahama, a anguwan Life Camp ya yi sallah yau da sallan asuba a bayan liman, kuma a cikin masallaci bai tafi gida ba, Allah ya ɗauki ransa. Yau ɗin nan aka ce liman ya ka duba, liman ya ce a farfadiya ne. To ka san liman ya magana dole ma mu ya shiru. Can aka sake dubawa, ya liman ya ce a ai da aka taɓa shi kenan Allah ya fidda abinsa a cikin masallaci. Yan tuni an mai jana'iza har an kai shi, saboda shi kenan an gwada babu. Aka ce a kai a duba, kasan yanzu akwai turanci, aka je aka ɗora Ba inda aka ɗora sai a zuciya aka ce ai shi kenan, ai riga tafi, ai tun tuntuni ma riga tafi. To da mu yi hattara, zuciyar nan idan baka wanke ta ba ta ɗauke, kana cikin bala'i gobe kiyama ba za ka dawo ba. Ita ce nan ne inda duk musiba yake, da wani kwaɗayin duniya, da wani wato ainihin hasada, da kafirci, da munafurci, da ha'inci, da ƙeta, da mugunta, duka suna zuciya ne. To da a wanke ta, likita baya iya gyara maka ita sai ka gyara da ayyuka na tauhidi, na kaɗaita Allah lamba 1. Mafi girman cutanta ta haɗa ka da shirka. Idan ka wanke wannan, to sai ka ta bin sauran bala'in kana wanke su. Zukatan musulmai a duniya a yau tana da matsaloli da yawa, ba Najeriya kaɗai ba. Yawan da muke da shi a duniya, da mun jagoranci duniya ta ko ta ko'ina, amma zukatan ba su da kyau, ba su da kyau, sai an gyara su. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai wata tsoka nan cikin gangan jikin ɗan adam. Idan wannan tsokan ya gyaru, komai zai gyaru. Idan ya samu matsala, to kowa cikin jikin ya samu matsala. Shi yasa yake addu'a idan ya sujada da kuma addu'o'i masu yawa akan zuciya, yana cewa ya Ubangiji, wanda zukata duk suna hannun Allah tabaraka wa ta'ala, kuma shi ke jujjuya su, to ka tabbatar da wannan zuciyar ta akan addinin musulunci, in ji Rasulullahi sallallahu alaihi. Wanda aka yi wannan shi aka ba mu sako, wannan shine shugaban duniya gabaki ɗaya. Babu wanda ke kusanta da Allah kaf kaf kamar Rasulullahi sallallahu alaihi, babu kamar shi, ko ba za a samu kamar shi ba. Amma yake neman Allah ta'ala ya tsare shi da sharrin wannan zuciya. To ina nake, ina kake kai? Kai da ma kake Najeriya inda kullun ciwa-ciwa ake. Saka mu yi hattara, mu gyara zukatanmu. Mutum ya damu da kansa da zuciyarsa tukunna kafin ma ya leko wani. Allah ya samu dace. A duk fún Ọlọ́run Ọba ó ní.